Kallon, assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin Mahangar Tsaro, shiri da kan samu tagomashi daga rundunar tsaron Najeriya. Sunana Muhammad Iskil Abdullahi. Shirin shiri ne da kan kawo muku bayanai na abin da ya shafi ci gaba da aka samu a yaƙi da dakarun tsaro ko jami'an tsaron na Najeriya suke yi domin farfaɗo da zaman lafiya a Najeriya, inda suke yakan Boko Haram da ISWAP da kuma masu satan kuɗi, wato mutane da neman kuɗin fansa. Kamar kullum, yau ma ana tare da Saifuddin. Saifuddin, barka da wannan.
To, Malam Muhammad, barka mu da Alhamdulillah.
Da fata an shigo lafiya. Najeriya ta tura sojoji 86 domin aikin wanzar da zaman lafiya a ƙasar Gini Bissau.
To, a daidai wannan gaba, biyo bayan wata hatsaniya da ta ɓarke a ƙasar Gini Bissau da ake ganin cewa akwai matuƙar hatsarin gaske idan ba a samu ɗaukin ƙasashe na nahiyar ba wajen dawo da ƙasar cikin hayyacinta da kuma saisaita lamura kafin abin ya zama ya gagari kundila, wato yadda za a magance shi, shine a ƙarƙashin ƙungiyar nan ta ECOWAS wanda take ta ƙunshi ƙasashen yammacin Afirka, shine aka tura ita wannan bataliya ta Najeriya, wanda aka tura sojoji 80 da wato huɗu zuwa ita Gini Bissau ɗin domin tabbatar da 86, afwan, domin tabbatar da wanzar da zaman lafiya a wannan ƙasa ta Gini Bissau.
86.
Wanda idan za ka iya tunawa, ba iya ƙasar Gini Bissau ce ba aka yi ta tura sojojin Najeriya wajen wanzar da zaman lafiya a ƙasashen da aka sami irin wannan tashin hankali, kuma ƙasar ta kasa yadda za ta yi ta shawo kan matsalolin nan. Tun a jamhuriya ta farko kaga irin tasirin da aka samu, akwai a yankin Bakasi, akwai yankin Liberia, a duk kaga an sami irin waɗannan batutuwa da ake tura sojojin Najeriya su je su kwantar da tarzoma kuma su samar da zaman lafiya a wannan ƙasashe. To, a baya-bayan nan ma an ga wanda ya faru a ƙasar Benin, a Kwatano kenan da ke makwabtaka da mu ta iyakar jihar Niger zan iya cewa, wanda kuma To, kaga wato da kuma Niger ta Kainji, Niger tamu ta arewa, akwai wasu wurare ma da take iyaka da ita, wanda za a iya cewa zuwansu an ga irin alfanun da suka haifar cikin ƙanƙanin lokaci ko cikin ƙanƙanin kwanaki aka samu nasarar daƙile a tashin hankalin da yake faruwa na yunƙurin juyin mulki da kuma sauran wasu batutuwa da ake ganin cewa za su iya kawo kamar bajewar ƙasar ko kuma taɓarɓarewar tattalin arzikinta da kuma jefa al'ummar ƙasar cikin wani mawuyacin hali.
Niger Delta.
To, wannan yasa aka aike waɗannan dakaru na Najeriya, kuma cikin kwanaki kalilan suka je suka kwantar da tarzoma kuma suka dawo da zaman lafiya a wannan ƙasa, wanda yanzu haka an gudanar da sahihancin zaɓe kuma an baiwa wanda ya samu nasarar a cin kujerar shugabancin ƙasa a ƙasar, wanda a baya bayan nan an gama tsohon shugaban ƙasar, wato Patrice Talon, ya je ya taya shi wancan sabon shugaban ƙasa murna da kuma a tattaunawa kan yadda za a dawo da lamura da kuma saisaita tattalin arzikin. To a baya bayan nan wannan tunani ne yasa ita rundunar ta sojojin Najeriya ta ce bari ta tura dakarunta ƙarƙashin jagoranci ko umarnin ECOWAS ɗin domin su je ƙasar don ganin cewa sun samar da zaman lafiya da kuma tabbatar da tsaro a wannan ƙasa, wanda kuma a yayin tafiyar su akwai babban kwamandan da yake jagorantar wannan tafiya a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kafin tashin su an tara su ga baki ɗaya, an masa bita kuma an ja musu wato hankali dangane da kare mutuncin Najeriya da kuma rundunar sojojin Najeriya a ƙasashen makwabta irin na nahiyar Afirka, wanda aka ce musu ba cin zarafin bil'adama, ba wato ɗora wasu abubuwa na rashin ɗa'a a kafofin sada zumunta, sannan kuma su kare mutuncinsu a matsayinsu na dakarun sojoji da suke tabbatar da zaman lafiya a ƙasashensu, sannan kar a same su da haɗa baki da wani ko kuma lalata da wata a yayin da suke waɗannan ayyukansu, kuma su tabbatar da Inganci da kuma ƙimar Najeriya da ake kallonta a matsayin ita ce giwar Afirka a wannan ƙasa yayin gudanar da ayyukansu. Haka zalika kuma an musu fatan alkhairi wajen ganin cewa wato sun gudanar da ayyukansu yadda ya kamata bisa gaskiya kuma da tanadan dokar ita rundunar sojojin Najeriya.
To alhamdulillah, bari mu je mu ɗauki wannan rahoton lokacin da sojojin mu ke su 86 ke barin Najeriya zuwa ƙasar Gini Bissau domin kwantar da tarzoma.
Najeriya ta tura wata tawaga ta sojin ƙasar zuwa Gini da zuwa Bissau domin aikin wanzar da zaman lafiya a ƙasar a ƙarƙashin ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS. Saifuddin Lawan Maɗaci na ɗauke da ci gaban rahoton.
Tawagar, wadda ta ƙunshi sojoji 86, ta tashi daga filin jirgin saman ƙasa da ƙasa na Nnamdi Azikiwe da ke nan babban birnin tarayya Abuja a ranar Asabar. Jirgin rundunar sojojin saman Najeriya, wanda ke ɗauke da dakarun ƙasar nan, ya isa Gini Bissau inda za su soma aiki nan take. Kafin tashin dakarun Najeriya, babban kwamandan rundunar wanzar da zaman lafiya da ke Abuja, Major Janar MLD Saraso, wanda ya samu wakilcin Birgediya Janar MM Idris, ya umarci sojojin su nuna halaye na gari da ƙwarewa yayin gudanar da ayyukansu. Kazalika ya umarce su su yi biyayya ga dokoki da al'adun ƙasar, sannan su guji lalata ko shaye-shaye ko kuma bayyana halayen banza a shafukan sada zumunta. Rundunar sojojin Najeriya ta ce wannan aiki ya nuna yadda ƙasashen yankin suke girmama ƙasar a ƙoƙarinta na wanzar da zaman lafiya a ƙasashen nahiyar. Rahoton kenan, Saifuddin Lawan Maɗaci, labaran Tozali.
To madalla, rahoton kenan. Yanzu kam za mu je ga wani rahoton, wato akwai matsin lambar da sojoji da ke yi wa 'yan ta'adda da tilastawa iyalan wato 'yan Boko Haram miƙa wuya daga dakarun sojin Najeriya. Wannan matsin lamba ya samo asali saboda ƙoƙari da dakarun tsaron Najeriya suke yi. Abin yake ne?
To, wato a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan, wanda a rundunar Operation Haɗin Kai ke gudanar da ayyukanta a yankin, wato a 'yan baya-bayan nan a 4 ga watan Agusta nan da muke ciki, sun samu nasarar daƙile wani yunkurin wato kaiwa 'yan ta'adda miyagun ƙwayoyi da kayayyakin abinci da kuma wato daƙile a yunkurinsu na kai hare-hare a sassa daban-daban a jihar Borno da kuma jihar Yobe. A waɗanda suka miƙa wuya a yayin waɗannan samame biyo bayan a matsin lamba da aka musu, kafin mu je ga wancan labari, shine waɗanda suka miƙa wuya ɗinnan su 17 ne. Akwai maza guda a mata guda 10, sai kuma maza guda shida, yayin da cikon na 17 wani yaro ne ɗan shekaru 11 da shi ma ya miƙa wuyansa. To a yayin dai wannan artabu ko kuma miƙa wuya da aka samu nasarar waɗannan iyalai na wato 'yan Boko Haram suka miƙa wuya ɗin, su miƙa ne a ƙarƙashin bataliya ta 222 wanda ke ƙarƙashin ita rundunar Operation Haɗin Kai a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan, wanda kuma shi wannan yaro ɗan shekara 11 shi kuma ya miƙa wuyansa ne a ƙarƙashin bataliya ta 202 a jihar Borno, wanda kuma za mu iya cewa a biyo bayan wani batutuwa da suka faru, an ga bataliya ta ɗari da wato 59 kuma sashe na ɗaya na rundunar Operation Haɗin Kai a yankin Gaidan da kuma wato sashi na biyu da kuma ita ma ƙarƙashin bataliya ta 59 ɗin sun kwato da wasu abubuwa da dama yayin miƙa wuyan da aka yi. Sannan kuma wannan sun ayyana shi a matsayin gagarumar nasara wajen ganin cewa matsin lambar da dakarun Operation Haɗin Kai suke yi a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan shine ya sa waɗannan da aka samu nasarar sun miƙa wuya cewa Wannan matsin lamba ne da ake yi musu, kuma yayin da ake tattaunawa da su da musu tambayoyi, sun tabbatar da cewa matsin lambar da dakarun Operation Haɗin Kai suke yi wa sansanin 'yan ta'adda ne ya sa suka miƙa wuya ala dole. Shi ma yaron ɗan shekara 11, a yayin da ake mai tambayoyi me ya sa ya zo ya miƙa wuyansa ga dakarun sojoji, ya ce ai ana kai hare-hare ne sansani, kuma abinci ya yi kaɗan, sannan babu kwanciyar hankali kamar yadda suke a da. Wannan shine dalilin da ya sa ya zo ya miƙa wuyansa ga su dakarun sojojin Najeriya na Operation Haɗin Kai da suke gudanar da ayyukansu a yankin. Bayan nan kuma wato an kwashe su an kai su a ita a hedikwatar rundunar Operation Haɗin Kai, kuma ana duba yiwuwar wato a sanya su a cikin wannan tsari na canja musu tunani idan akwai buƙatar hakan ta taso, da kuma ba su dukkanin abubuwan da ya kamata. Kafin nan kuma za a yi bincike na kwakwaf da tambayoyi da za su ba su damar gano inda sauran wato dakarun ko iyayensu suke wajen ganin cewa an cin musu, an kama su. Amma baya da haka an ba su wani dama ga su 'yan tada ƙayar baya na Boko Haram da ISWAP cewa duk wanda ya ga cewa akwai yiwuwar zai miƙa wuya yayin da ake kai musu samame, to a ƙofa a buɗe take, za su iya miƙa wuyansu, kuma za a iya musu rangwame da afuwa tare da canja musu tunaninsu idan laifukansu bai kai na a tuhume su a kotuna ba na da take tuhumar manyan laifuffuka da kuma ta'addanci a ƙasar mu gida Najeriya ba. Wannan ya sa an samu ci gaba ƙwarai matuƙa wajen ganin cewa dakarun Operation Haɗin Kai sun dage domin dawo da zaman lafiya da kuma haɓaka tattalin arzikin arewa maso gabashin ƙasar nan.
To bari mu ɗauki wannan rahoto.
To yanzu kuma sai batun da ya shafi tsaro, inda a ci gaba da kai hare-haren farmaki da dakarun Operation Haɗin Kai ke kaiwa na ci gaba da ƙara matsin lamba kan 'yan ta'adda da ke aiki a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan, lamarin da ya sa mutane 17 daga cikin iyalan ƙungiyar JAS suka miƙa wuya da kansu ga dakarun sojojin Najeriya a wasu lokuta daban-daban a jihar Borno. Ga dai ƙarin bayani. Tun da farko dai, da misalin ƙarfe 9 da mintuna 15 na safe na ranar 4 ga watan Agustan shekarar 2026, mutum 16 daga iyalan JAS, waɗanda suka haɗa da mata 10 da yara shida, sun miƙa wuya da kansu daga Bataliyar Runduna ta 222 yayin da suke sintiri a yankin Gezuwa da ke ƙaramar hukumar Konduga ta jihar Borno. A yayin binciken farko, waɗanda suka miƙa wuya sun bayyana cewa ci gaba da matsin lamba da sojoji ke yi wa sansanin 'yan ta'adda ne ya sa suka yanke shawarar miƙa wuya. Haka kuma an ƙwato jimillar kuɗi Naira 92,000 daga hannunsu yayin gudanar da bincike. Haka zalika, da misalin ƙarfe 12 da mintuna 4 na rana na wannan ranar, wani yaro mai shekaru 11 wanda shi ma ɗa ne ga 'yan ƙungiyar ta JAS ya miƙa wuya da kansa ga dakarun Bataliya ta 202 ƙarƙashin sashe na 1 a ƙaramar hukumar Bama ta jihar Borno. Binciken farkon da aka yi masa, yaron ya bayyana cewa ci gaba da matsin lamba da sojoji ke yi wa 'yan ta'adda shi ya sa ya yanke shawarar miƙa wuya. A halin yanzu duk waɗanda suka miƙa wuya suna tsare a hannun sojoji, inda ake ci gaba da tantance su da kuma yi musu tambayoyi na farko. Daga bisani za a miƙa su ga hukumomin da suka dace domin ƙarin tantancewa, cikakken bincike, shirye-shiryen gyaran hali idan ya dace, da kuma sauran matakan gudanarwa bisa ƙa'idojin da suka dace. Wannan sabon miƙa wuya wata alama ce ta nasarar ayyukan sojoji da ake ci gaba da gudanarwa domin rushe sansanonin 'yan ta'adda, katse hanyoyin sadarwa da safarar kayayyakinsu, tare da hana su samun damar gudanar da ayyukansu a yankin. Operation Haɗin Kai ta jaddada cewa za ta ci gaba da kai hare-haren farmaki kan 'yan ta'adda a faɗin yankin arewa maso gabashin ƙasar nan. Dakarun za su ci gaba da mamaye wuraren da aka gano, ƙara matsin lamba kan sansanonin 'yan ta'adda, hana miyagu damar gudanar da ayyukansu, tare da bayar da damar karɓar waɗanda suka yanke shawarar ajiye makamansu su miƙa wuya bisa tanade-tanaden da aka gindaya.
Rahoton kenan, Saifuddin Lawan Maɗaci, labaran Tozali.
To madalla, wani rahoton kuma cewa yake gwamnatin tarayya ta sha alwashin cewa duk wanda ya bada bayanai na waɗansu mambobi na ISWAP akwai kuɗi da za a bashi kusan naira miliyan 60.
Na'am. To yadda wannan al'amari ya faru biyo bayan wato nasarar da rundunar Operation Haɗin Kai ta samu a yankin tafkin Chad da kuma jihar Borno wanda ke makwabtaka da ita a ƙasar ta Chadi. A wani samame da suka gudana sun samu nasarar kashe babban kwamandan da yake wato ɗaukan hoto da kuma bidiyo na ita rundunar Operation na ita mayaƙan ISWAP a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan. Wannan ya ba su nasarar wato na'urori na ɗaukar hoto da kuma na'urar bidiyo ko kuma hoto mai motsi, wato bidiyo kenan. To biyo bayan binciken kwakwaf da aka yi akan waɗannan na'urorin, an gano abubuwa da dama na bayanan sirri wanda zai taimaka wa ita rundunar wajen ganin cewa ta daƙile dukkanin wasu harkoki da kuma hanyoyin da su waɗannan dakarun operation wato ISWAP suke samun wato kayayyakin da suke gudanar da kai hare-hare da kuma wato daƙile ƙarfinsu na gudanar da wasu shirye-shiryen da suke shirin kai hari a nan gaba. A biyo bayan wannan bincike ne da aka yi aka gano wasu mutane guda biyu wanda ake ayyanawa, ɗaya a sunan shi kamar wanda aka fi sani da Wali, wanda shine shugaban ƙungiyar ta ISWAP, wanda shine gwamnan ISWAP yadda suka ke mai lakami kenan, wanda kuma shine aka sa naira miliyan 50 duk wanda ya ba da bayani. Na miliyan 50 aka sa na kama shi shi.
Ok, shi karan
Shi a matsayin shi na shugaba. Duk wanda ya bayar da bayanan da za su kai ga kama shi, za a ɓoye sirrin bayanan da ka bayar kuma za a baka tukwici na naira miliyan 50. Yayin da shi mataimakinsa da ake kira da shi kuma Walid, Abu Walid, shi kuma aka sa naira miliyan 10 duk wanda ya bayyana a bayanan da za su kai ga kama shi, wanda idan aka hada shi ne jimilla naira miliyan 60 kenan duk wanda ya bayar da bayanai na sirri wanda ya kai ga kama waɗannan a 'yan ta'adda na ISWAP ƙwaya biyu, wanda shugaba ne da mataimakinsa, wanda an ga cewa sun kitsa al'amura da dama kuma suna ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka yi haɗin kai da dama wanda ake kai hare-hare a sassan ƙasar nan baki ɗaya. Suna da haɗin gwiwa da ƙungiyar Lakurawa, suna da haɗin gwiwa da ƙungiyar Alƙa'ida, suna da haɗin gwiwa da ƙungiyar Boko Haram, suna da haɗin gwiwa da ƙungiyar ISIS, suna da haɗin gwiwa da ƙungiyar Mamudawa da dai sauran ƙungiyoyi na Daesh da dai sauransu. Duk an ce ƙarƙashinsu ne aka yi ta haɗa waɗannan ƙungiyoyi suka rarrabu saboda kar a samu nasarar daƙile ayyukansu. Idan aka daƙile ayyukan wannan ƙungiyar, waccan ƙungiyar tana arewaci ko tana kudanci za ta ci gaba da gudanar da ayyuka. To wannan shine a kaɗan daga cikin bayanan da ita rundunar Operation Haɗin Kai ƙarƙashin jagorancin a wato hedkwatar tsaron Najeriya suka gano, wanda lamari ne da ya sa aka sanya waɗannan kuɗaɗe naira miliyan 60 domin ganin cewa akwai buƙatar samo waɗannan mutane, wanda idan aka samu nasarar kama su shine zai kawo ƙarshen dukkanin ta'addanci da ake yi a sassa daban-daban na ƙasar nan, wanda daman mun lissafo ƙungiyoyin nan su ne suke wato cin karensu babu babbaka a kudanci, a arewa maso gabas, arewa maso yamma, arewa ta tsakiya da dai sauran yankuna na Najeriya.
To bari mu ɗauki wannan rahoto.
Rundunar sojin Najeriya ta sanya tukwicin kuɗi har naira miliyan 60 ga duk wanda ya bayar da sahihan bayanan da za su kai ga cafke wasu manyan jagororin ƙungiyar ISWAP da ke aiki a yankin tafkin Chadi. Saifuddin Lawan Maɗaci na ɗauke da ci gaban rahoton.
Matakin ya biyo bayan gano mutanen ne a yayin wasu hare-haren sojoji da aka gudanar a yankin. Mutanen da ake nema sun haɗa da gwamnan ISWAP Abu Musa Albangawi Bashuwa, wanda aka fi sani da Wali, da kuma mataimakinsa Amirul Jaish Muhammad Jidda.
Rundunar ta ce ta gano sunansu ne bayan binciken na'urorin da aka ƙwato daga hannun mayaƙan ƙungiyar a lokacin farmakin da dakarun Operation Haɗin Kai suka kai da ya yi ajalin babban mai ɗaukan bidiyo da hotuna da kuma yaɗa farfaganda na ƙungiyar. Jami'in yaɗa labarai na Operation Haɗin Kai da ke gudanar da ayyukanta a arewa maso gabashin ƙasar nan, Kaftin Muhammad Goni ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Laraba. Ya ce dakarun sun ƙwato wasu na'urorin sadarwa na bayanan sirri da kuma kyamarar bidiyo da mayaƙan ISWAP ke amfani da ita wajen ɗaukan bidiyon farfaganda da kuma ayyukansu. A cewar Goni, binciken ƙwararru da aka yi kan waɗannan na'urori ya samar da muhimman bayanan sirri da suka taimaka wajen gano wuraren da 'yan ta'adda suke da kuma wasu manyan kwamandojinsu da ke aiki a yankin Mangari, Matele, Dogon Cikun da ke cikin ƙananan hukumomin Abadam da Kukawa na jihar Borno. Sanarwar ta kuma bayyana wasu daga cikin manyan jagororin da aka gano, ciki har da Abu Musa Almangawi Bashuwa, mataimakinsa Muhammad Jidda wanda ake wa laƙabi da Mai Hannu Ɗaya, da kuma Hamad Abu Hanifa wanda shine Amirul Fiya na ISWAP, tare da wasu sauran manyan mambobin ƙungiyar. Kaftin Goni ya bayyana Abu Musa a matsayin jagoran 'yan ta'adda da rundunar ke nema ruwa a jallo a yankin tafkin Chadi a halin yanzu. Ya ce rundunar za ta bayar da tukuici mai tsoka ga duk wanda ya bayar da sahihan bayanan da za su kai ga kama shi, tare da tabbatar da cewa za a kiyaye sirrin duk wanda ya bayar da bayanan. Rundunar sojin ta kuma yi kira ga al'umma da su ci gaba da baiwa jami'an tsaro haɗin kai ta hanyar kai rahoton duk wani bayani mai mahimmanci ta hanyoyin da aka tanadar ko kuma ta lambar wayar su kamar haka: 07084988859. Haka kuma ta gargaɗi jama'a kada su yi ƙoƙari ko yunƙurin tunkarar kama waɗanda ake nema da kansu. A cewar sanarwar, an ware naira miliyan 50 a matsayin tukuici kan Abu Musa Albangawi Bashuwa, yayin da aka ware naira miliyan 10 kan Muhammad Jidda. Lamarin da ya sa jimillar tukuicin da rundunar ta sanya ya kai naira miliyan 60 ga duk wanda bayanansa suka taimaka wajen cafke mutanen. Rahoton kenan, Saifuddin Lawan Maɗaci, labaran Tozali.
To madalla, masu kallon, barkamu da dawowa daga wannan rahoto. To yanzu kuma za mu tafi hutun rabin lokaci ne domin kam shirin namu yana gangara. Ku biyo mu a cikin shirin.
Kasuwancin Zamani. Shirin Kasuwancin Zamani shiri ne da hukumar gidan talabijin na Tozali ta ƙirƙira domin koyawa matasanmu maza da mata hanyoyin dogaro da kai domin gyaran gobensu. Shiri ne da muke kawo masana a fannin sana'o'i da kasuwanci domin ba da shawarwari da kuma koyawa al'umma hanyoyin da za su bi domin koyon sana'o'i, dabarun kasuwanci da kuma hanyoyin da za su bi domin inganta sana'o'insu domin dacewa da zamani.
DJ Sauti on the beat.
Ka samu mutane da dama suna son kasuwanci, suna kasuwanci, amma ba su san menene kasuwanci.
Shawara na farko da zan ba su, duk wanda ya ji yau ina son in fara harkan takalmi, kawai ya fara. Kada ya ce a'a, sai ya jira lokaci kaza, lokaci kaza, lokaci ba a hannun mu yake ba. Kawai ya fara.
Ya danganci nawa ne kamfani suke siyar da shares ɗinsu. Idan kina son kamfani da suke da ƙarfi sosai, ina ga nasu ya fi tsada. Wasu ma sun wuce 2,000, wasu sun wuce 1,000, wasu sun fi dubu. So da 1,000 mutum zai iya farawa. Akwai na ₦1 ma, in mutum na buƙata zai iya siyan guda 1,000, unit 1,000 kenan akan.
Kowa ne. So na sa gaya na gida, na ce ok, ba za a sa kaya, ba za a je da kaya waje ba, za a aiki, za a wanke da guga kaya a gida. Ban fara shi a business ba, na fara shi kamar aikin zan karɓa kuɗi a hannun mutane. Amma lokacin na yi customer ɗaya, biyu, uku, na gan kuɗin ya fito, na ce kai, akwai wani abu a wurin nan.
Ana kawo muku shirin Kasuwancin Zamani a kowace ranar Alhamis da misalin ƙarfe 4 da mintuna 30 na yamma. Sai kuma mu kawo muku maimacin shirin a ranar Asabar da misalin ƙarfe 1 da mintuna 30. Ku kasance da gidan talabijin na Tozali domin jin muhimman batutuwan kasuwanci domin dogaro da kai. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Barkamar da daga hutun rabin lokaci, shirin naku na Mahangan Tsaro da ke zuwa muku daga gidan talabijin na Tozali TV, Tozali TV International, Tozali TV idan ku a ko'ina, kuma tare da ni Muhammad Ismail Abdullahi da mai kara kaina tsakanin wannan kafa tamu da rundunar tsaro, Saifuddin Lawal Madaci, kuma wanda ya sada mu da ku a wannan shiri, Mujahid Jumare dan mutanen Musasan Zaria. Shirin zai ci gaba yanzu ba mun da daga wannan hutu na rabin lokaci. Sojojin Najeriya cikin ikon Allah sun hallaka 'yan ta'adda 102, sun kuma ceto mutum 393 a watan Yulin da ya wuce.
To, yayin da ita hedikwatar tsaron Najeriya take holan irin namijin ƙoƙari da ta yi da kuma, na'am, tabbatar da cewa dakarunta suna aiki ba dare ba rana wajen ganin cewa sun kawo ƙarshen matsalar tsaro, shine take bayyana irin namijin ƙoƙarin da dakarun tsaron Najeriya suka yi a A cikin watan Yulin ɗin da ya gabata, wanda kuma rundunoni ne da suka ƙunshi arewa maso gabas da kuma arewa maso yamma, arewa ta tsakiya da kudu maso kudu, kudu maso yamma da kudu maso kudu, wanda duk waɗannan ayyuka ne aka yi a cikin wata ɗaya wanda aka samu nasarar hallaka waɗannan 'yan ta'adda.
cikin watan Yuni.
Wannan ne yake nuna ma cewa a rundunar tsaron Najeriya ta tashi haikan wajen ganin cewa ta samo mafita ga al'amuran da suka dabaibaye ƙasarmu Najeriya na matsalar tsaro, ɗaukar mutane domin neman kuɗin fansa, satar shanaye da dai fasa gidajen yari domin kuɓutar da 'yan ta'adda, fasa bututun mai a kudancin Najeriya da kuma fashin teku da kuma wato zuwa makarantu na 'yan mata domin wato yin garkuwa da su sai an biya kuɗin fansa, da kuma wato lalata wasu daga cikin kayayyaki na ita gwamnatin tarayya da kuma gwamnatocin jihohi. To, wannan adadi na zuwa ne a daidai lokacin da ake so a fahimtar da 'yan Najeriya cewa su dakarun tsaron Najeriya, musamman ma sojoji, suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun kawo ƙarshen wannan matsala. Kawai illa iyaka abin da suke buƙata shine addu'o'i da kuma kyautata zato da kuma wato ƙarin ƙarfin gwiwa daga fannoni daban-daban, al'ummomin Najeriya, wato talakawa, su manya-manyan hafsoshin tsaron Najeriya na kula da walwalarsu da jin daɗinsu, da kuma ita gwamnatin tarayya. Duk da cewa za mu iya cewa a 'yan wannan makonnin mun ga yadda aka samu nasara, wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙara albashin sojoji, wanda a da ake ware musu naira biliyan 620 da wani abu. Bayan ƙarin da aka yi musu, kuɗaɗen sun kai naira biliyan 920 da wani abu. Kaga an samu tagomashi sosai wanda kuma zai ƙara inganta ayyukan dakarun sojojin Najeriya, kuma zai ƙara ba su dama wajen gudanar da ayyukansu yadda ya kamata, tunda an samu walwala kuma an samu ƙarin kuɗaɗen da ba za ka yi ta tunanin cewa an yi albashi na kashe kuɗaɗe na ba, yanzu yaya zan yi in samu? Shi yasa ake samun gibi wajen cewa idan aka tura su ayyuka, musamman ma na tsare a kamar hanyoyin zirga-zirga wanda ake kira checkpoint, wato shingen bincike kenan, ake zargin su da cewa suna karɓar na goro. Wani lokacin ya zama dole tunda ba yadda za su yi, ka riga ka kashe kaza ɗinka, to yaya za a yi ka gudanar da ayyuka a matsayinka na jami'in tsaro? Idan baka yi haka ba, so ake ka haɗa baki da 'yan ta'adda a je a yi fashi a baka naka na goro, tunda an samu wasu daga cikin jami'an da suke irin waɗannan halaye. Kuma kaga a baya bayan nan, na'am, bara gurbi daga cikinsu. Kuma kaga a baya bayan nan har ma an samu nasarar holan wani kuma aka cafke shi a arewa maso gabashin ƙasar nan a jihar Borno, yana ƙoƙarin tsallakawa jamhuriyar wato Chadi domin guduwa, wanda kuma kaga wannan yana nuna ma cewa rundunar tsaron Najeriya, ko da kai ɗan cikin gida ne ka aikata laifin da kundin tsarin mulkin ƙasa bai yarda da shi ba, to za ta bayar da sanarwar aje a kama ka domin a ɗauki mataki na daidai da dokar sojojin Najeriya, wanda kuma haka ne ya faru.
To madalla, da wannan rahoto na wannan ci gaba da aka samu na wato hallaka 'yan ta'adda kusan 400 muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan mako. Godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya tabbatar mana da wannan shiri. Muna roƙon Allah kuma ya ba mu ikon dawowa mako mai zuwa da sabon shiri. Saifuddin, muna godiya.
To, ina godiya, Malam.
Mujahid Jumare shi ya sada da ku, Muhammad Iski Abdullahi ke cewa bisalam.